Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dadi ya nisa ya ce alhamdulillahi, ta ce a ce Raudat ce. Zumbura da miƙe ya ce tana ina? Dadi ya ce au bata zo ba? Ai ta ce gida za ta dawo. Oh my God, ya aka yi kuka bar ta ta tafi? Jiki a sanyaye ya zauna. Dadi ya ce ni sunana Mahmud Usman. Fulani ne mu usuli 'yan asalin Taraba, Mambila. Amma ta wani fannin mun haɗa dangi da Larabawan Tunusiya. Harkar noma ta dawo da iyayena Kano, ni kaɗai iyayena suka haifa. Na taso cikin kulawa har na karanci aikin soja. Na fara aiki da shekara 2 Allah ya yi wa iyayena rasuwa. A shekarar na auri matata ta farko. Kyakkyawar gaske, 'yar gidan sarkin Jigawa State. Rauda da 'yar gata ce, 'yar masu kuɗi da sarauta. Shekara 2 da aurenmu ta haifo min yaro kyakkyawa, ya ci suna Abid. Bayan 'yan watanni kaɗan ta damu za ta je Abuja wajen ƙanin mahaifinta saboda ya damu ba ta zuwa wajensa. Lokacin bana garin Kano na ce ta nemi motar haya drop ta je, sai ta ce ita ba ta son drop, ta fi so ta je da mutane. Bayan ta tafi ba ta yi nisa ba aka sanar mana sun yi hatsarin mota ta ƙone. Mun yi binciken mutanen da ke kusa sun tabbatar wata a ciki ta ba da jaririnta ga wata mata kyauta. Lokacin mun sha bincike da neman matar, Allah bai sa mun samu ba. Sai addu'a kawai. Ina matuƙar son Raudat saboda mutuniyar kirki ce sosai. Momi ta galla wa Dadi harara saboda kishi. Dadi ya ci gaba, shekarar ta 1 da mutuwa a dangina aka haɗa na aure da Bilkisu. Ga ta wacce ake cewa Momi. Shekara 1 tsakani ta haifo min yaro namiji, na ce sunanka zan maida, wato Abid. Gashi yanzu soja ne shi ma. Bayan shekara 2 ta haifo Wahida, ita likitar sojoji ce. Sai Auta Lela tana BUK tana karanta Health Education, tana level 3. Kullum da kai nake kwana, da kai nake tashi. Ina sa ran wata rana zan ganka. Wani hoto na Dadi ya fito da su, hotunan Abid yana yaro kala uku, har da wanda aka ɗauke shi da kayan da Umma ta karɓe shi a hannun mamansa. Umma ta ce tabbas da kayan nan ta bani shi. Yanzu haka kayan suna nan a ɓoye. Hotunan murgayya Rauda da aka fito da su sun fi kala 5, kyakkyawa fara da ita, har da wanda suke tare da Dadi. Umma ma ta miƙe ta ɗauko kayan da aka bata Abid da su. Sai ga Dadi yana hawaye, yana wallahi kayan Abid ne. Tsaki Momi ta ja tare da cewa ai yanzu an waye, ya kamata a yi DNA test. Ta nan kaɗai za a tabbatar ɗanka ne. Ta nan za ka tabbatar kana da hujja. Ai wannan da aka nuna ba hujja ba ce. Harara Dadi ya aika mata ta yi shiru. Umma ta ce ai mu a shirye muke da aje saboda a cire kokwanto. A lokacin Dadi ya ce su tashi da motocinsu na sojoji suka wuce private hospital. Da ke da kuɗi gashi an ga sojoji, nan da nan aka yi musu result ya tabbatar Abid jinin Dadi ne, shi ne babansa. Momi da yaranta mata sai ɓacin rai suke yi. Bayan an sake dawowa gida, Abid Umma ta kawo musu abinci, lemo da ruwa. Abid shi dai duk wani bambara kwai yake ji. Ya ji ba su sake labarin Raudat ba, ya ce Raudat kuma a ina kuka tsince ta har ta baku adres? Sabon Abid ne ya ce a Katsina State, na je wajen yaron Abba Soja kai saƙo na iske an kama ta. Nan sabon Abid ya ba su labarin komai na haɗuwarsu da Raudat. Abid ji yake kamar zuciyarsa za ta. Nan take sabon Abid ya bawa Abid rubutun da Raudat ta yi ta ce a bashi. Da sauri ya buɗe ya karanta, ya ga ta sa "I love you my Abid and I miss you." Ya ji wani sanyi da farin ciki na ratsa shi har ya ɓoye takardar, duk suna kallon sa. Dadi yana murmushi yana cin abinci. Abid, wannan Raudat sunan mamanka ne da ita. Abid, wannan Raudat ɗin ita ma sunan mamanka ne da ita, ikon Allah. Gashi ka auri mai sunan mamanka. Ya aka yi kuka samu matsala har ta bar gari? Ɓoyewa ya ce cewa tai ta ga alama ban damu da ita ba shine tai tafiyarta. To za ta dawo insha Allahu, cewar Dadi.
Da amin Abid ya furta yana dariya. Su Laila da Wahida sai harare-harare suke yi. A gidan Abid suka yi ni, sannan Daɗi ya ce za su koma. Suka ba su adres akan lalle Umma da Abid su je can su ɗan yi kwanaki. Daga can zai kai su wajen dangin mahaifiyar Abid. Ya ce to amma Daɗi sai Raudat ta dawo. Za dai mu na waya. Ya ce shi kenan ɗana. Har mota Abid da Umma suka raka suka tafi. Umma haka ta buga waya wajen danginta ta ba su labari an ga baban Abid. Haka ta sanar wa su Momi komai, ana ta murna har Abid. Tunda na bar gidan Daɗi ina kuka ina ƙaunar mijina, amma ya aka yi na kasa komawa gida. Wata 'yar tsohuwa ce ta zo za ta shiga wani ɗan ƙaramin gida mai kyau, ta ganni ina kuka. Tsayawa ta ce baiwar Allah lafiya ko ɓata kika yi? Kai na ɗaga mata tare da cewa abokan tafiyata ne suka bar ni, amma na musu waya sun ce za su turo a tafi da ni, amma na ga shiru. Murmushi tsohuwar ta ce to shigo gidana mana sai ki yi sallah ki ci abinci. Kin ga dare ya kusa, wataƙila sun yi nisa da yawa. Na ce to na gode. Na bi ta cikin gidanta, a nan na zauna na ci abinci na yi wanka da sallah. Wasa-wasa har gari ya waye tare muka kwanta da tsohuwar, wacce ta ce mijinta ya yi tafiya. Ina tashi da safe na ji wani canji a jikina. Na ji gaba ɗaya ba abin da nake son gani sai iyayena da dangina. Amma tabbas na yanke hukuncin gida zan koma. Don wannan gararin da nake yi ba mutunci na ba ne, gwara gidan ubana. Sallama ne wa tsohuwar na ce sun mun waya wai suna tasha na je na same su. Godiya ne mata sosai sannan na tafi tasha. Na samu mai Napep ya kai ni inda zan shiga motar Kedi. Wani farin ciki nake ji idan na tuna 'yan uwan Abid an gansu, gashi zan koma gida abina. Alhamdulillah mun isa Kaduna lafiya. Napep na shiga ya kai ni har ƙofar gidanmu. Na fito na bashi kuɗinsa na shiga gida da akwatina ina kwaɗa sallama. Inno ta fito tana gani na ta fara rawa da juyi na farin ciki. Ta zo ta rungume ni. Mami da Abba ma suka fito da murna ganin ni ce. Hamdala suke yi ga Allah, mami da kanta ta kira Aimana. Dukkansu tare da sanar musu na dawo. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Kafin ka ce meye zance ya watsu da na dawo gida. Mami waya ta makawa Abid, ta manta ma sarki ne tsabar murna. Fitowarsa daga wanka kenan ya ga kiran mami ya kira ta ta sanar masa da cewa ga Raudat a gida ta dawo. Alhamdulillahi ya furta. A gaggauce ya shirya ya sa farar shadda kamar ango. Farin kyan da ya ɓata baki ne. Umma da ta gan shi kawai ita ma sai ya bata dariya saboda Inno ta faɗa mata a waya Raudat ta dawo. Umma ta ce ɗan kwal uba an ji wuya. Da sai wulaƙanta yarinya kake yi. Ta yi daidai gashi yanzu ka san amfaninta. Abid har da kunya yana murmushi ya ce Umma. Ya ce haba Umma. Ai dan kawai tausayinta na ɗan ji kaɗan shi yasa kika ga na ɗan damu. Amma kin ga ai ban rame ba. Ita ɗinwa ta isa na damu a kanta. Dariya Umma ta ce Allah ya sa ta koma. Da sauri ya rufe wa Umma baki da hannayensa ya ce ba amin ba. Ya miƙe ya fita compound. Mota ta sha wanki tana ƙamshi ya shiga ya bar gidan a 80. A wani entry ya tsaya ya siyi abubuwan ci da na sha da yawa sannan ya ɗauki hanyar gidanmu. Na yi wanka kenan ina shafa mai a ɗakin da nake. Ni ɗaya ce tal daga ni sai tawel ɗaure a ƙirjina. Hayaniyar su Rufaida suna tsakar gida suna ta surutu ta sa ban ji shigowar Abid gidan ba. Har ya gaisa da mutane. Mami ta ce shiga tana ciki. Sallamarsa kawai na ji ya shigo da ƙyar na amsa. Da ƙyar na amsa. Ina so na kalle shi na ji sanyi amma na ƙi yarda. Ƙamshinsa mai daɗi ya cika min hanci tare da fara kashe min jiki. Na tunano kalar soyayyar da yake min da sauri na canza tunani. Abin da nake yi na ci gaba da yi ban kula shi ba. Ya ce ba magana ma miji guda. Sai bina yake da kallo na miƙe abina tsaye. Ya kalli yadda na ƙara kyau da ƙiba saboda ɗan zaman hutun da na yi a gidan Daɗi. Sarauta ta motsa kenan. Ɓarauniya ina ta ga wata sarauta. Ka ce ka tsane ni baka ƙaunar ganina ina ruwanka da ni. Yanzu kuma sai ka je can ka kalli wacce kake da buƙata. Murmushi ya ce ki yi haƙuri Raudat. Haba mama na. Na gane kure na ban kyauta ba tun sanda kika bar gidan ban sake jin daɗin duniya ba. Ki yi haƙuri ki yafe min. Ki tambayi su mami me ya faru. Dan Allah ki manta da abin da ya faru a baya na karɓi laifina. Rufaida ce ta shigo da sallama yana gefen gado.
Ina dubo kayan da zan saka. Ta ce ki yi haƙuri Raudat, baki san halin da ya shiga ba na rashin ki. Ai Inno ɗazu ta baki labari, ki yi haƙuri, ɗan adam ajizi ne. Abid ya ce na gode sista. Tana fita Aimana ta shigo, ita ma ta ce na yi haƙuri, sai ga Fadila ma. Ƙarshe Kairat ta shigo da bada haƙuri. Duk ban kula su ba, suka yi suka gama. Amarya ta to kin ji duk suna bayana. Na ce ka manta marin da kai min har biyu, ta ya zan yafe maka? In dai akan mari ne kirama gani. Ban kula shi ba don na san ba zan iya marin shi ba ko giya na sha. Ai ba tarbiyya ba ce. Ganin ya dame ni ina jin tausayinsa sosai, musamman da na ji yadda ya sha wahalar nema na. Na ce na yafe maka, za ka iya tafiya. O ba za ki bi ni mu tafi ba? Wa ni? Allah ya kiyaye. Ai ni ba ni ba gidanka. A zo a saci kuɗi a ce ni ce? Ka je Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ina jira ka aiko min da takardata. Dariya na bashi, ni da na bashi note na rubutu na ce masa ina son sa shine yanzu zan ce wani ina son saki. Kayan da zan sa na ɗauko ina ɗaure da towel. A kai na saka kayana ban cire ba saboda ma kar ya kalle ni. Na zura doguwar riga ta mai kyau peach color. Saman an yi ado da dark pink, ba ta da nauyi ko kaɗan. Saman ya ɗame, ƙasa kuma ya buɗe, hannun bes ne da ita, ba ƙaramin kyau na yi ba. Gashina na taje da ƙyar saboda tsayinsa, na shafe shi da mayuka masu ƙamshi. Na kama da ribbon pink colour kalar rigar. Na yi fakin da shi. Zama na a jikin miro na shafa powder tare da zizara kwalli kaɗan. Na sa man baki a leɓe na. Ina gama na haye saman gado na yi kwanciya ta, na bar shi a zaune gefen gadon yana jira na. Ganin na ƙi kula shi ba ni da alamar binsa ya fita ya samu Abba. Ya ce na ƙi kula shi. Abba da bulalarsa ya shigo, zumbur na miƙe zaune. Abba ya ce dan bantan ubanki ni sa'anki ne? Yaushe aka yi auren da zaki dawo gida ki jibge mana? Tashi ki bi mijinki ko na yi miki baki yanzu. Mami ta shigo ita ma da faɗa ta ce tashi tun muna ɗaga miki ƙafa. Miƙewa ne tsaye ina kuka, na ɗauki akwatina tare da yafa pink ɗin mayafina. Na ce dama ni ba so na ake ba. I an ji ba a son ki, je ki, cewar Inno. Ko da na fita ina hawaye, Abid dariya ma yake yi yana jikin motarsa a tsaye. Na ƙi shiga motar na tsaya kawai, da kansa ya karɓi akwatina ya sa a bayan mota. Sannan ya dawo wajena ya ce mu je. Na ƙi yin ko motsi, kawai ya ɗauke ni ya sa ni a mota ya rufe motar ya zaga ya shiga tare da jan motar sai gida. A raina ina jin daɗi amma a fili fushi nake ta faman yi. Ganin haka shi ma Abid baya son zubar da mutuncinsa bai kula ni ba ya kama kansa abinsa. Saboda na sa shi wahala duk abin da na gani a hanya sai na ce zan ci. Sai ya tsaya ya siya. Muna yin gaba zan ƙara cewa zan ci abu kaza. Ni ce da su gyaɗa, gurguru, aya. Komai dai na gani sai na ce zan ci. Shi kuwa haka ya biye mun yake tsaya yana ta siya mun. Ya san ina sane son wahalar da shi kawai nake yi. Daga ƙarshe da ya gaji gudun motar ya ƙara sosai don kar na ga abu na ce ina so. Mai tallan goro na hango na ce a siyo goro. Namijin goro guda uku za ka siyo da macen goro uku. Haba Raudat, ko tausayi na ba kya ji? Ni dai Allah a siyo min. Na fara kuka. Tsayaye kuwa ya je wajen mai goro. Sai da ya siyo a motar na ce gashi ka cinye, wallahi ban iya cin goro ba. Ni tun da nake ko ɗanɗanawa ban taɓa yi ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Hawaye na fara na ce ni Allah sai ka ci goron nan ko yaya ne. Kallo na ya fuska ba fara'a ya ce wallahi ban iya cin goro ba. In dai ba so kike na yi amai ba. Ki rasa goron ma da zaki ci in ci sai namijin goro? Haba a sassauta min. Kaina na ɗauke tare da kallon windo don kar ma na yi masa mutunci. Kin yarda ya ci har muka isa gida. Umma na fara gani a kamfar tana kwashe shanyar mayafanta guda biyar da ta wanke da hijabai. Da sauri na buɗe mota na fita da murna na iske ta, sai kawai Umma ta juya min baya. Na ce Umma lafiya? Ki yi haƙuri don Allah. Me za ki ce da ni Raudat kika tafi ba ko waya? Kika tafi ko ki sanar da ni ko a waya. Ki yi haƙuri Umma, amma wallahi na kira ki ba ta shiga. Na dawo ai insha Allahu ba zan sake tafiya ba, kin yi alƙawari? Umma ta tambaye ni. Insha Allahu Umma na yi. Sai lokacin Umma ta yi murmushi tare da cewa to Allah ya kiyaye gaba. Amin na furta sannan na koma na kwaso kayana da tarkacena na wuce ɓangaren mu. Wani farin ciki yana ratsa ni.
Babu abin da na sai kawai na hau gyara ɓangaren namu. Duk kuwa da cewa Umman tana gyarawa kullum. Ina gama gyaran ƙasa na koma sama, ko ina ya sha gyara da ƙamshi. Har yanzu Abid bai shigo ba, yana wajen Umma. Wanka ne tare da gabatar da sallar magariba, sannan na zaɓo wata atamfa. Batik ce golden and black, ɗinkin riga da siket ne. Kwalliyata na tsara sosai tare da ɗaura ɗankwali na. Na bi jikina da turaruka, ina fitowa kicin na shiga. Zan fara girki kenan na ga ya shigo da ledoji manya, da alama fita ya sake yi. Domin wancan kayan da ya sa a jikinsa ba su ba ne. A kicin ya iske ni a tsaye a bakin ƙofa tare da ajiye kayan. Ya rungume hannayensa a ƙirji ya zuba min ido yana kallo na yanda na zuba kyau. Na san yana tsaye amma ban ko juyo ba, na ci gaba da aikina. Ta bayana na ji ya tako a hankali tare da manna jikinsa a bayana. A hankali, kansa ya kwantar a kafaɗata yana jin sanyi da farin ciki a ransa. Hakan da ya mun jikina ne ya wani mutu murus. Ji ne kamar in juyo in rungume shi amma ba zan iya ba. Hannuna ne yake rawa, na kasa komai. A hankali a kunne na ya raɗa min, "Ga abinci na kawo mana, ba sai kin yi girki ba." Yana faɗin haka ya ce, "I'm so sorry my wife. Ki yi haƙuri, na miki alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Insha Allah." Yana faɗin haka ya juya tare da barin kicin ɗin. Ji nake yi kamar na je na jawo shi na ce ya dawo. Wanka ya shiga yana shiryawa cikin jallabiya milk colour. Sallar isha kawai ya sannan ya zauna yana addu'o'insa. Ni ma sallar nai sannan na fito na duba kayan da ya kawo. Kayan ciye-ciye ne iri-iri na 'yan gayu, wanda zan zuba a firji na zuba. Wanda kuma za mu ci na ɗebe su. Na haɗa masa nasa a ƙaton tire na haura room ɗinsa. Sallama na yi fuskata ba rahama na ajiye a gabansa a hankali. Sannan na fice abina. Murmushi kawai ya yi, ni kuwa na shige ɗaki na zauna ina cin abinci na. Duk da cewa ba mu kwana tare ba amma da ni da shi mun sha bacci mai daɗi. Baccin da muka daɗe ba mu samu irinsa ba. Mafarkan da na yi kuwa ga su nan iri-iri na daɗi da farin ciki. Dukkanmu sai da muka makara. Ba mu samu sallar asuba ba sai da gari ya waye rana ta yi sannan muka tashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.